Ba zan siya bidiyon ba. In ka isa ka saki bidiyon, za ku ga yadda za a ɗauko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan sakin wannan bidiyo na tsiraici na Amani, wani bawan Allah ya yi barazanar yana da bidiyoyinta har guda shida, wanda idan ba a biya shi ba zai sake su a duniya. Kamar yadda wani bawan Allah ya bayyana a bidiyonsa, za ku gani, wanda shi aka yi wa barazanar idan bai biya kuɗin ba za a saki wannan bidiyo duniya ta gani. Jama'a, in wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, kafin sanya muku wannan bidiyo, don Allah ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. Kana don Allah ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. Muna godiya.
Ba zan siya bidiyon ba. In ka isa ka saki bidiyon, za ku ga yadda za a ɗauko. Na ce a cire bidiyo, ba a cire bidiyo ba. To yanzu wasu sun min DM, sun ce min wai suna da bidiyoyi wai guda shida, kuma na wannan yarinyar ne, wai sai dai in siya in suna so in goge. To in Allah ya yarda, na ba ku 24 hours ko ku goge bidiyon nan, amma in dai wani bidiyo ya ƙara leaking, wallahi za ku yi mamakin yadda za a ɗauko. Kawai shawarar da zan baku, abin nan ya tsaya iya nan, saboda in karfa ma ni, kawai shawarar da zan baku, in karfa ma wani asiri, kai ma Allah zai rufa maka. Idan kuma ka ce za ka yi haɗa bidala ne, ga tsinuwar Allah da za ta faru akan ku, kuma ga ku ragargaje ku da za mu sa hukuma su shine ko idan aka kama ka, wannan case ne babban case wallahi. Idan aka kama ka, wallahi za ka iya cin prison wallahi, saboda wannan blackmailing ake ce mai da Turanci ko. To na rantse da Allah, idan wani bidiyo ya ƙara fitowa bacin wancan da ya riga ya fita, to wallahi za ku ga abin da zai faru. Ba sai na ce maku komai ba, amma tun da ne na yi magana, wallahi wa rabbul ka'aba, wallahi za ku ga abin da zai faru. Shine kawai, in yaro ya isa, mu zuba mu gani, ya saki wani bidiyo ya gani. Ba zan siya bidiyon ba. In ka isa ka saki bidiyon, za ku ga yadda za a ɗauko.